Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa babi na uku. A farkon aurensu kamar za su haɗiye juna saboda tsananin so, yadda yake bala'in ƙaunar Nimra haka take bala'in son shi, inda suka dage da yi wa juna alƙawarruka ba abin da zai taɓa raba su. A cikin alƙawarin sai da Nimra ta kusa saka shi dafa Ƙur'ani akan ba zai taɓa mata kishiya ba, da ita kaɗai zai iya rayuwarsa. Shi kuwa ya ce mata ba sai ya dafa Ƙur'ani ba, ba shi da ra'ayin yin mata biyu, don ba ya son tashin hankali da hayaniya, don mahaifinsa mata biyu ya aura, ya ga irin tashin hankalin da ake yi a gidansu tun yana yaro, sai da mutuwa ta ɗauki amaryar shekara 10 da suka wuce sannan zaman lafiya ya ɗan samu, inda shi kuwa ya taso da ƙin mata biyu. Da wannan Nimra ta kwantar da hankalinta, ta ci gaba da zuwa makaranta sai da ta gama ta samu cikin Jasim. Nan da nan kuma ta samu aiki inda ya ga Nimra na ta ɗokin zuwa aikin, babu yanda zai yi ya bar ta ta fara zuwa aikin da ya bala'in takura shi. Cikinta na shiga wata 6 ta ajiye zuwa aikin akan sai bayan ta haihu. Daga haihuwar Jasim da shekara 2 kuma sai ya daina jin daɗin zaman aurensa gaba ɗaya, don ba abin da Nimra ta fi girmamawa a rayuwarta sama da aikinta, ba ta da wani lokacinsa balle na Jasim. Jasim sam bai samu kulawar uwa ba, ko a shayar da shi madarar da ta yi, ce masa ta yi ciwon nono take da ya dage akan bai yarda a shayar da shi madara ba. Yana ji yana gani ba don ransa na so ba suke zaune a haka a takure. Kafin Jasim ya girma, tun yana yaro gidansu take kai shi, sai dai idan ta dawo a ɗauko shi. Ko da ta dawo, ba wani hidima da za ta yi a gidan, haka za ta saka ya yi musu take away a kan ta kwaso gajiya. Gidan kuwa ba wani gyara yake samu ba. Ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka Nimra ba za ta gane takurawar da yake da Jasim ba, ya sa ya buɗe mata wuta a kan yin girki kafin ta fita aiki ko da night ne, kula da Jasim da kuma gyaran gidan, don a matsayinta na ma'aikaciyar lafiya ya kamata ta san illar ƙazanta. A nan ta fara masa maganar 'yar aiki a kan aikin ya mata yawa, idan ta dawo ba za ta iya wani moruwa ba. Nan kuwa Jamil ya ce haramun bai yarda a ɗauko 'yar aiki ba. A nan suka yi wani irin faɗa da Nimra ta ga idan har ba mahaifiyarsa ta yi wa magana ba, ba zai yarda ta ɗauko 'yar aikin ba. Huɗubar Hindu ƙawarta kuwa tana babbar mace mai aji ta fi ƙarfin ta zama 'yar aiki a gidanta, kamata ya yi a ce akwai masu aikin, kar ta yarda ta zama baiwa. Da wannan ta samu Hajiya Rabi'a mahaifiyar Jamil ta roƙe ta akan ta sa baki ta ɗauko 'yar aiki. Yadda aka yi Jamil ya yarda ta ɗauko Basira kenan, da fin ƙarfinsa da aka yi ya sa ya bar ragamar kulawar Jasim da gidansa a hannun Basira. Sai dai kuma fara aikin Basira a gidan sai ya ƙara sangarta Nimra, don sai ya zama ko cokali ma ba ta iya ɗagawa idan ta dawo, komai sai dai ta sa Basira ta yi a gidan. A ranar da ya dawo ya tarar da Basira a ɗakinsa tana wanke masa boxers ɗinsa bisa umarnin Nimra, ba ƙaramin faɗa ya rufe Nimra da shi ba, don har abinci Basira ta sa ta yi. Ɓacin ran da ya nuna ya sa Nimra shiga tashin hankali ta fara iya ƙoƙarinta wajen yi masa girki kafin ta tafi wajen aiki. Da ƙaryar night duk ya fi yawa don kawai kar ta kwana a gida Jamil ya nemi haƙƙinsa, don Jamil ba ya gajiya da neman haƙƙinsa idan har ya ɗaga ƙafa to al'ada take. Har yakan ce mata idan fa ba za ta iya riƙe shi ba zai karya alƙawarinsu ya yi aure. A nan kuwa sai ta birkice masa akan za ta iya da shi. Daga kuma ba wa Hindu labari ta kawo mata wannan shawara na ko da ba night duty ne da ita ba ta yi tahowarta asibiti ta yi zamanta, don idan har ta zauna sai Jamil ya tsufar da ita ya tsotse mata duka ni'imar ta a ƙarshe kishiyar dai da ba ta so sai ya yo mata saboda ya gama cinye ta. Ko masallaci bai iya fita ba a ranar, a gida ya yi sallarsa yana ayyana abubuwa da yawa a ransa don ya san za su hau sama su faɗo da mahaifin Nimra a kan matakin da yake so ya ɗauka. Ya gama yanke hukunci jiya akan zai buɗe wa Nimra katafaren famasi.
Ta ajiye wannan aikin nata da ya hana ta kula ma da Jasim da ke matuƙar buƙatar kulawarta. Yana kuma kan bakansa ba zai ƙara yarda Nimra ta koma aiki ba, don ko shi ba ƙaramin cutuwa yake ba, har wani zubin da sunan yana da mata haka zai ta juyi saboda ciwon mara, gashi shi ba manemin mata ba, wai har a ce da sunan yana da mata a samu kwana 3 bai saka ta a idonsa ba kawai don tana aiki. Yana zaune a kan sallaya yana jan carbi ya yi zurfi a tunanin da yake ya ji an dafa shi. Ƙamshin turarenta da ya shaƙa ya sa ya gane Nimra ce ta dawo. A hankali ya ɗago ya kalle ta, ya ga fararen yunifom ɗinsu na nurse ne a jikinta, ta masa ɗinkin gayu. Hijabinta kuwa iya wuya bai kai ƙirji ba, ga uban ƙamshi da take kamar an yi ɓarin turare. Nimra kuwa Jasim da ta gani yana baccinsa cikin kwanciyar hankali da ta shigo ɗakin ya sa ta saki ajiyar zuciya, don sam ba ta san yadda ma aka yi ta kawo kanta gidan ba, don duk tunaninta wani gagarumin abu ne ya samu Jasim ɗin. A hankali ta ƙarasa wajen Jamil da ya ƙurawa waje ɗaya ido, duk da gabanta da ke faɗuwa da fushin da yake da shi, haka ta dake don ta san ta hanyar da za ta shawo kansa har ma ya manta da batun hana ta aikin da take gani ba za ta iya haƙura da shi ba. Kallon da ya mata da idonsa ya kaɗa ya yi jajur ya sa jikinta ɗaukar rawa, don sai a yanzu ta gane ma'anar kallon nashi. Turaren da ta fesa da hijabinta da bai rufe ƙirjinta ba, gani take ba za ta iya wani rufe jikinta ruf kamar wata 'yar ƙauye ba, turare kuwa ba za ta taɓa iya daina amfani da shi ba. Ba ta san wane irin kishi ne da Jamil ɗin ba. Jamil kau da kansa ya yi daga kallonta tare da haɗiye yawun da ya ji ya masa tauri, don tausar zuciyarsa kawai zai yi a kan Nimra da bai san mai ya sa take son shigar 'yan mata da kuma son yin gayu ba. Tsawon kwana ukun nan da bai saka ta a idonsa ba, haka take ɗamewa da sunan ta tafi aiki, ta kuma san akwai maza a asibitin nasu, idan har ta fita a haka ba mai yarda tana da aure balle tamkar budurwa take, duk da ba ya so ya zarge ta ya san ba za a rasa mazan da za su na kai mata hari ba, kawai ya san tana son shi ya kuma san halinta ba za ta taɓa cin amanarsa ba, ta ɗauki abin da take yi ne kawai a matsayin wayewa. Ka ɗaga min hankali, a kan wani abu ya samu Jasim my love, ina ta kiran wayarka a kashe, ga shi ba dama na dawo saboda aikin da ya kacame min. Nimra ta tattara ɗan courage ɗin da take da shi wajen magana. Jamil kuwa da ya ji zuciyarsa kamar ta fashe saboda tsananin baƙin ciki ya juyo yana, Nimra ke wace irin uwa ce? Ina so ki faɗa min na ji don ban taɓa ganin macen da bata san darajar ɗanta irin ki. Ina zaune ƙalau kika ɗauko 'yar aiki da take son kashe min yaro, baki san ma halin da yaron nan yake ciki ba. Ba abin da kika sa a gaba sama da aikinki, har kuma ina faɗa miki ki ce min na ɗaga miki hankali. Wato saboda ina so ki dawo gida shi ya sa na miki ƙarya a kan wani abu ya samu Jasim ko? Yanzu ban isa na sa ki ki min girki ba sai dai ki ba wa 'yar aiki ta min. Yanzu duk wani hidimar gidan nan da komai kin danƙa wa Basira ragamarsa. Duk saboda kina aiki Nimra kin fifita aikinki a kan ni da nake mijinki. Kwana 3 yau ban saka ki a idona ba. Baki kuma damu ba Jasim duk tsawon lokacin nan azaba Basira ke gana mishi duk saboda kina aiki Nimra. Nimra miƙewa ta yi cikin ɗan faɗuwar gaba ta nufi wajen da Jasim ke kwance ta ɗago shi ta hau duba jikinsa don daga maganar da Jamil ke yi ta gane wani abu Basira ta mishi. Yadda ta ga ran Jamil ɗin ya ɓaci ko magana ba za ta iya yi ba, haka ne ya sa ta ja baki ta yi shiru sai da ya gama faɗansa da rantsuwar sai dai ta zaɓi ɗaya, ko aikinta ko aurenta. Wanda hakan ya yi matuƙar ɗaga hankalinta, tunda take ma da shi ba ta taɓa ganin ɓacin ransa haka ba. Jamil wani irin zuciya ne da shi da idan ya yi fushi sai ta sha wahala wajen saukowar shi. Sanin kuka kan ɗan yi tasiri wajen saukowarsa kaɗan ya sa ta fashe da kuka tana, "Don Allah ka yi haƙuri Abu Jasim, wallahi ban san Basira za ta iya cutar da Jasim ba.
Girki kuma da ban yi ba wallahi kaina ke ciwo shi ya sa na ce Basira ta yi girkin. Kanki na ciwo amma kika iya fita aiki ko Nimra? Shiru Nimra ta yi don ba ta da ta cewa. Jamil kuwa ya ja dogon tsaki ya miƙe don kallon Nimra ma da yake ƙara ƙona masa rai take. Waje ya yi yana jin tana ba shi haƙuri bai ko kalle ta ba ya fice daga ɗakin. Nimra kuwa ta sauke ajiyar zuciya ta ƙara ɗago da Jasim tana kallon ƙananan tabon da ke bayansa da sam bata taɓa lura da su ba. Ko wanka ba yi masa take ba. Ballantana ta san halin da yake ciki. A kan cinyarta ta ɗora shi ta kira sunansa, sanin ba amsawa zai yi ba sai dai ya zuba mata ido don sam ba shi da magana ya sa ta ce, "Anty Basira dukanka take yi Jasim?" A hankali ya gyaɗa mata kai. Take ta ji wani irin ɓacin rai ya rufe ta don sam bata kawo Basira za ta ma iya rungume mata kan ɗa ba. Sauke Jasim ta yi ta nufi ɗakin Basira a fusace don yau sai ta mata mugun dukan da za ta sumar da ita. Sai dai ko da ta shiga ɗakin babu Basira, babu alamarta balle kayanta. Haka ta fito tana shan alwashin ɗaure ta don har gidansu za ta je. Saboda kawai ta shawo kan Jamil da ta san saukowarsa daga fushin da wuya, amma idan ta ja hankalinsa ta abin da ya fi so ƙila ta samu ya sauko. Haka ta zage ta gyara gidan da kanta tana yi tana hutawa saboda ta kwana biyu ba ta yi aiki ba. Ta haɗa breakfast bayan ta shirya Jasim cikin school uniform ta rasa inda Jamil ya je don har lokacin bai dawo ba. Direba ne ya tafi da Jasim makarantar. Haka ta zauna zaman jiran Jamil amma bai dawo gida ba har wayarsa ta kira ta ji a kashe. Haka ta zauna zaman jiran Jamil amma bai dawo gida ba har wayarsa ta kira ta ji a kashe. Ko da Hindu ta kira ta a waya, ce mata ta yi yau ba za ta zo ba sai ta samu ta shawo kan Jamil. Duk yadda Hindu ta so nuna mata ta fito ƙi ta yi, ta ce za ta kira ta yanzu ba a natse take ba. Jamil wani irin birki ya taka cikin salati don duk yadda ya so kaucewa matashiyar da bai san ta inda ta fito ba sai da ya kaɗe ta. Kafin ma ya fito daga motar wasu har sun iso wajensu. Da salati ya fito daga motar, mazan da ke kan matashiyar a tsaye suna ƙoƙarin taimaka mata suka rufe shi da faɗa tunanin mai yake yi ya kaɗe matashiyar. Bai iya ba su amsa ba don hankalinsa na kan matashiyar da ya ga goshinta na tsiyayar jini da gwiwarta. Jinin da take zubarwa har ya wanke mata kayan jikinta. A ɓangaren Jamil kuwa sai da aka yi wa matashiyar dressing ɗin goshinta da ƙafarta a gaban idonsa yana tsaye kafin hankalinsa ya ɗan kwanta. Baƙin cikin da Nimra ta sa mishi da tunanin da ya tafi yana yi ya kai shi ga kaɗe matashiyar da Allah ya rufa masa asiri ba ta ji gagarumin ciwo ba. Banda zagin da ya sha a wajen waɗanda suka iso kan matashiyar akan ganganci ya kai shi ga kaɗe ta, banda Allah ya tsare amma ta so kauce masa ya kaɗe ta. A wajen rubuta sunanta da ma'aikatan asibitin suka yi ya sa sunanta Nana Firdausi, ba za ta fi shekara 20 ba. Kuɗin magungunan ya biya suka fito tana ɗingisa ƙafarta da ta ɗage rigar ta sama saboda wajen gwiwarta aka ɗinke mata. Haƙuri ya yi ta bata ta ce mishi ba komai. Ko da ya nemi kai ta wajen da za ta je, girgiza masa kai ta yi tana ya bar shi, dama ɗan kyautatawa yake son kai ta. A ƙoƙarin tare mata napep ya ga ta ciro wani ƙaramin waya daga cikin jakarta da shi kansa ya ji ringing ɗin. Cikin ƙasa da murya ya ji tana, "Hajiya ki yi haƙuri, wallahi hatsari na yi a hanya, yanzu haka ma daga asibiti nake shi ya sa kika ga ban iso ba." Iya abin da ya iya ji kenan da hakan ya sa ya saci kallonta sai ya ga hawaye take tana, "Don Allah ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ba wasa nake da aikina ba, yanzu ma zan zo ki ganni, ga ma wanda ya kaɗe ni nan bari na bashi ki ji." Mai da hankalinsa ya yi kanta a daidai lokacin da ta matso kusa da shi ta miƙa masa wayar tana, "Don Allah ka yi mata bayani ta ƙi yarda da ni."
Duk da ba ta faɗa masa mai zai ce ba, ya gane inda ta dosa, wacce suke magana ce da ita ta waya ba ta yarda da hatsarin da ta yi ba. Sai dai ko da ya kai wayar kunnensa sai ya ji an katse.